Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A koda yaushe dai ni ne naku Ɗahiru Idris Kadage. Yau na kawo mana wata hanya ce yadda za ka yi forwarding na kira. So da yawa za ka ga za ka samu cewa ana forwarding na kira don ka saurari kiran wani abokinka ko wani ko ta irin budurwarka ko matarka haka. To, yawanci wannan hanya idan ka yi, za ka samu kawai idan an kira matan naka, kiran zai zo wayanka ne kaɗai. Ba fa zai je ne wayarta ba sannan kai ma ka ɗaga ka ji menene ake suke faɗa. A'a, kiran ne kawai zai je wayanka, ka riga ka yi forwarding, ko an kira ta ba za a taɓa samun ta ba, kai kaɗai ne kiran zai zo wayanka. To, yau na kawo mana wata hanya ce wadda idan ka yi forwarding ɗin wayarka, a yayin da ka kashe wayarka ƙarama, kiran idan an kira ka zai shigo cikin wayarka. Sai kuma idan ka saita wayan, ka yi connecting ɗinsu guda biyu, ka yi forwarding kenan. A yayin da ka kashe babbar wayanka, ita kuma ƙaramar tana hannunka. Ka ga kenan idan an kira ba za a same ka ba saboda ka kashe babbar wayanka. To, idan ka biyo ni a wannan bidiyon ka yi setting da zan yi, to in dai har ka riga ka yi setting, za ka sa namban ƙaramar wayarka ne a cikin wannan. Duk lokacin da ka kashe babbar wayan ka kai caji, to maimakon idan an kira a ji wayanka a kashe, to kiran zai tsallake ya tafi wancan ƙaramar wayar da take hannunka. Amma idan yau ne shigowarka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ka taimaka ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta yanda duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. Na gode, don haka kawai mu fara aikin. Wato idan za ka yi setting, sai ka nema contact inda ake kira kamar haka. Bayan ka neme shi, ga shi nan, sai ka shiga. So zan dinga yi muku alamu. Sai ka ga wani ɗigo can a gefen wayar kamar haka guda uku, sai ka danna shi. In ka shiga wannan ɗigo-ɗigon ya nuno ma, sai ka shiga inda aka sa setting. Bayan ka danna, to na ukun nan za ka shiga inda aka sa calling account. Idan ka danna shi, sai ka zaɓa a nan wane layi ne aka fi yawan kiranka da shi, MTN ne ko Zain ɗinka? Idan MTN ne, to sai ka wato danna a ciki, sai ka shiga layi na ukun da aka sa call forwarding. Bayan ka shiga call forwarding, sai ka ɗan jira, gashi nan yana searching. Idan ya gama searching, a nan ne za ka nema inda za ka yi forwarding ɗin wannan layin. Gashi nan layin ƙarshe kamar yadda kuke gani, when unreachable, wai yayin da take a kashe. To, a nan ni ga number da na riga na seta. To, kai ma sai ka shiga wajen ɗan alaman mutum ɗin nan da aka yi plus, sai ka danna, ka sa ka ɗauko number kenan daga cikin contact ɗinka. Bayan ka ɗauko, to ga gurin searching nan, sai ka rubuta sunan number ita wancan ƙaramin wayan. Gashi nan ina rubutawa kamar haka. Ga number nan ta fito, ga sunan wanda nake son kiran ta dinga zuwa wayan shi kamar haka. To, idan ka nemo sai ka danna, kana dannawa ka ga number ta fito. To, a nan abin da kawai za ka danna, ka danna turn on. Idan ka yi haka shi kenan, ka riga ka ba wayan permission, ka yi forwarding ɗin duk wani kira a yayin da wayanka take a kashe. Shi kenan. Duk lokacin da take a kashe, idan dai har an kira ka, maimakon a ce wayanka a kashe, sai kiran ya tafi can. Gashi nan kamar yadda kuke gani, when unreachable. Yawwa, na gode, na gode, ni ne naku Ɗahiru Idris, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.